Sallallahu alaihi wasallam ce ina fata ya kankare zunubin shekarar da ta gabata. Kaga ko wanda zai samu wannan lada na a kankare maka zunubin nan na shekara guda, ai bai kamata mutum yana da dama ya yi sakaci ba. Haka Ibnu Qayyim yake cewa, ya yi dogon bayani shi ma akan wannan wato falala ɗin. Sannan daga ci akwai mutum ya zama ya kardaje shi, ma'ana ya niyyace shi da niyan cewa zai yi ne domin samun wannan lada da kuma wannan falala da aka ambata da kuma samun wannan daraja da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kuma in kai haka kayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin wannan hadisin kana iya sa shi a cikin sunnoni guda uku. A sunna alƙauliya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi. A sunna alfi'iliya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. A sunna at-taqririyya, Annabi sallallahu ya tarar da ko Laraba Maka ko kuma Yahuda suna yi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi. To kaga ya zama cewa za a iya buga misali da shi akan wato inda ya zo ta sunna ta ɓangarori guda uku. Kuma da a farkon kari ma, kamar yadda Ibn Hajar Al-Asqalani ya faɗa, a farkon kari ma wannan azumi saboda mahimmancinsa, kafin a saukar da Ramadana ma ana yin sa ne a matsayin kamar shine azumi ƙwaya ɗaya tak da musulmi suka fara yi a shekara a matsayin azumi guda ɗaya wanda yake na wajibi a kansu. To kaga in muka har haɗa waɗannan hadisai da makamantansu, za mu ga cewa wato wannan azumi yana da mahimmanci, ko da mutum bai kowane azumi ba, to ranar 10 ga wata mutum ya tashi da niyyar zai yi azumin Ashura a domin ya samu wannan wato falala da aka ambata kuma ya samu wannan lada. Sannan akwai maganganu da malamai suka yi akan abubuwa da aka ƙirƙiro a cikin wannan wata. Daga ciki akwai yin biki da biriɗi da bireɗe na shiga sabuwar shekara, wanda magabata ba sa yin wani biki. To bikin na me? Lokaci ne ya wuce, ko ka yi amfani da shi ka gode wa Allah, ko ka yi sakaci da shi ka nemi gafara Allah. To lokaci ya wuce, ai ba murna ake wa lokacin da ya wuce ba. Lokacin da ya wuce abin da ake masa shine a yi hisabi. Maimakon mu dinga biki muna murna, hisabi ya kamata mu dinga wa kanmu. Cewa wannan shekara da ta wuce mai waɗannan kwanaki tili har kwana 360 da wani abu, mai awanni 6,000 da kaza, mai mintuna kaza, shin yaya muka aiwatar da wannan lokaci har ya wuce gabaki ɗaya? Mun cinye kwana 360, watanni 12, makonni 52, awanni 8,640, yawan mintuna 518,400. Mun cinye saƙon 31,104,000 muka cinye. Mun cinye sakan 31,104,000 muka cinye a tsawon shekara. Mun cinye mintuna 518,000. Mun cinye awanni 8,640. Mun cinye makonni wato satuttuka 52. Mun cinye watanni 12. Mun cinye kwanaki 360. To a me muka yi da su waɗannan? Wannan shi ya fi komai mahimmanci mutum ya duba ya ga idan ka tabbatar cewa ayyukan da kai na kirki su suka fi rinjaye, ko su suka fi yawa, ko su suka fi wato amfani, to mutum ya yi ƙoƙari sai ya gode ma Allah subhanahu wata'ala, ya kuma ƙara gode wa Allah ɗin, ya ƙara gode masa, ya ƙara gode masa, ya kuma yi ƙoƙari ya yi alƙawari ko ya sa a ransa cewa shekara mai zuwa zai yi abin da ya fi wannan yawa. Wato da ka duba sai ka ga a hisabin da kawa kanka cewa a kwana 360 ɗin nan duk kayi sallah asuba a jam'i, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba duk kayi su a jam'i, kaɗan ne suka kuɓuce maka. Sannan a waɗannan kwanaki ka duba ka ga azkar ɗinka na safe da na yamma baka misin ɗinsu. Sallah ka ta shafi'i da wutiri baka misin ɗinta. Azumin ka na Litinin da Alhamis duk baka misin ɗinsa ba sai ɗan kaɗan. Abubuwan da kake na sadaka duk kana ci gaba da yi. Ayyukan da kake na nafilfili, ayyukan da kake na kyautata iyayenka da matanka da ƴan uwanka da abokanka da maƙotanka da zumunta. To sai ka ga wannan sabuwar shekara da ta shigo, ya za ka yi ka ƙara ninninka ayyukan nan da kai. Wannan shine abin da mutum ya kamata ya ba taro da Da abin nan ba. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu, akwai wani abu da ya faru mai ban tausayi wanda aka yi na ta'addanci, wanda ya kai ga kashe Sayyidina Husaini da wasu daga cikin iyalan gidansa akan harkar abin da ya shafi mulki a lokacin daular Banu Umayya, wanda wasu ka siyasantar da wani al'amari, suka kuma ɗauki alhaki suka ɗaɗɗora mutane daban-daban, kuma har suka mai da lokacin ya zama bikin baƙin ciki da kuma la'antar wasu mutane. To wannan abu a musulunci ɗayan biyu ne, imma an kashe ka bi haƙƙin ko an kashe ka bi batilin. Mu a itikadinmu na Ahlus sunna cewa an zalunci Sayyidina Husaini ne da aka kashe shi, ko muna la'antar wanda ya kashe Sayyidina Husaini, amma waye ya kashe shi? Waye ya kashe Husaini? Ba wanda ya san, ba wanda zai ce yana da yaƙini 100% wane ne ya kashe Husaini. Sai dai a ce a zamanin wane ko a mulkin wane aka kashe Sayyidina Husaini. To shikenan, ko ma waye kashe Husaini, ko ma waye ya kashe Husaini, ko waye wanda da ya kashe Husaini, ko waye, da wanda ya sa da wanda ya ce a yi, duka suna gaban Allah. Da Husainin da aka kashe, da wanda suka kashe Husaini, da wanda suka kulla kashe Husaini, da suka bayan kashe Husaini, duk suna gaban Allah. Allah ya gama hisabinsa, ya kuma tantance wanda suke da laifi, ya gama hukunta su. Kuma mu Husaini a gurin mu shahada yi, wanda ya shahada kuma Allah ce wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku ɗauki wanda aka kashe a matsayin wato wanda ya fito yana kare haƙƙinsa ko na iyalansa ko na dukiyarsa ko na mutuncinsa shahidun ne. To kar ku ɗauka cewa mutuwa yi, bal ayawun inda rabbihim yurzaquna, yana cikin rayayyu waɗanda Allah yake azurta su. To kun ga kenan wannan shine itikadin mu game da Husaini, wanda ya kashe shi ya zalunce shi, kuma shi shahada yayi. Wanda ya shahada kuma ba baƙin ciki ake taya shi ba, murna ake taya wanda ya shahada, domin irin taron da Allah ya masa. Shi yasa lokacin da Hamza ya shahada, yar uwarsa Safiya babar Az-Zubair bin Awwam ta fito za ta yi masa kuka, Annabi alaihi salatu wassalam ya tare ta, ya kamata zo ta gan shi, ya sa Az-Zubair bin Awwam ɗanta ya tare ta. Kaga wannan ya nuna mana duk waɗanda suka yi shahadan nan su 70 wanda ake zuwa ake musu addu'a a Uhud, duk ba asara suka yi ba, dukkansu daraja suka samu. Annabawa ka ayi min nabiyin qutila ko wa ka ayi min nabiyin qatala a wata kira, wa ya qatluna nabiyina, an kashe annabawa da yawa, amma babu wani annabi da aka ɗauki ranarsa in ba kiristoci da suka ɗauki ko suka kirkiri wani aƙida suka sa a cikin addininsu cewa an kashe Annabi Isa a rana kaza, har suka yi mata suna, suke taruwa suke yin abin da suke kira Good Friday ne ko da Easter Monday. To in ba su ba, mu a musulunci ba a mayar da ranar da aka kashe wani ko wani ya shahada a mai da shi ranar baƙin ciki. Inda haka ne kuwa, to kaga da wanda ya kamata a mayar da ranarsa da in ta zagayo a dinga baƙin ciki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma Abubakar, Umar, Usman, Ali, dukkan manyan mutane suka muka ce duk wanda sai mun binciko ranar da aka kashe kowa an mai da ita ranar baƙin ciki, to za mu wayi gari duk kwana 360 ɗin nan ba za mu rasa ranar da za mu yi baƙin ciki ba. Amma mu baƙin ciki yana faruwa ne ga wanda ya yi asara, ba wanda ya yi nasara ba. Sayyidina Hussein ya yi jarumta, ya tsaya akan haƙƙinsa, ya tsare mutuncinsa, ya tsare addininsa, ya tsare aƙidarsa, aka kashe shi aka da aka shahada yi. Kuma muna fata cewa waɗanda kuma suka yi ta'addancin nan sun karɓi sakamakonsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine wato shi ma yana ciki. Sannan sai wasu kuma su kuma suka ƙirƙiro wata bid'a take ƙalubalantar wannan bid'a ta 'yan shi'a, shine cika ciki da kuma taya juna murna da ranar Ashura. Da ita ma wannan bid'a ce. Muna yara an ta cika mana cikinmu da shinkafa da zogale da abinci da kuma jelar ragon sallah da za a kafe ta har zuwa ranar 10 ga wata a zo a yi abinci da ita a ci. Duk wannan al'adu ne da ba su da asali, ba su da tushe, waɗanda kuma cika cikin nan duk shiririta ce da shirme.
Haka da waɗancan suka ƙirƙiri baƙin ciki, so kuma sai wasu su kuma 'yan ada da su kuma suka ƙirƙiri farin ciki. Kuma dama biɗa kullum zaka ga biyu ce, in wasu suka ƙirƙiri wuce gona da iri, sai kuma su ƙirƙiri kasa gona da iri. Yanzu kamar ka ɗauki murji'a da khawarij, da waɗannan suka ƙirƙiri wuce gona da iri, su kuma murji'a sai suka ƙirƙiri kasa gona da iri. Waɗancan suka ce duk abin da ka yi kaba'ira ka zama kafiri, su kuma waɗancan suka ce duk kaba'ira kama kuma kana na a musulunci, ba imani ba ma ya ƙaruwa ba ya raguwa. Su kuma waɗancan gaba ɗaya sun ce yana rushewa. Yasa zaka ga kullum suka ga biɗa da waɗannan suka ƙirƙiri aƙidar wuce gona da iri akan ahlul baiti, sai wasu kuma suka ƙirƙiri aƙidar wuce gona da iri wajen ƙin ahlul baiti. To kaga daidai shine wasto, ka ba wa ahlul baiti matsayinsu da Allah ya ba su, ka girmama su yadda Allah ya girmama su, ka girmama su yadda manzo Allah ya girmama su, ka ba su haƙƙinsu da Allah ya ɗora maka a kanka cewa manzo Allah yana da haƙƙi a kanka da iyalan gidansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu riƙe Alƙur'ani kuma mu kula da iyalan gidansa. Shi yasa ana yin daula ta musulunci ma zaka ga iyalan gidan Annabi musamman ake ware musu albashi, a ware musu haƙoƙin da za a dinga ba su saboda matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama da jinin da suke da shi gare shi. Suna da wannan mutuncin, suna da wannan darajar, musamman waɗanda suka tsaya akan gaskiya suka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya zo da shi. Domin jini kaɗai ba zai amfane ka ba in babu aiki. Da jini kaɗai zai amfani wani babu aiki, da ya amfani Abu Lahabin. Domin Abu Lahabin in ka lura, shi Abu Lahabin ai ammi yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin wan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne Abdullahi, ubansu ɗaya, babansu ɗaya Abdul Muttalibi. Amma da ya nuna ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kaɗai ne a cikin ahlul baiti wanda Allah ta'ala ya tsine masa albarka, domin ba jini aka duba ba, kafircin aka duba. Kafircin sai ya shafa jinin. Yawa, kusancinsa da Annabi ya kai kusanci sosai, domin da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi ubansu ɗaya, tushensu ɗaya, dukkansu Banu Hashim ne. Abu Lahab Banu Hashim ne. Abu Lahab wato jini ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma da ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya shafe masa wannan darajar. Shi kaɗai ne cikin kafirai wanda Allah ta'ala kama sunansa ƙarar a cikin Alƙur'ani, ta tabbat yada abi lahabin wa tabba. To kaga da jini kaɗai zai wa mutum amfani, babu aƙida, babu musulunci, to da ya amfani Abu Lahabin. Sannan ita kuma Ummu Jamilin daga Banu Umayya take, domin Ummu Jamilin daga gidan Umayya take, su ko Banu Umayya daga gidan Abdishams suke. Abdishams kuma ɗan Abdulmanaf ne, kamar yadda shi ma Hashim ɗan Abdulmanaf ne. Kaga tushen su ɗaya ta ɓangaren jini da Banu Hashim da Banu Umayya. To kai Banu waye? Su kaji inda suke dukkan su ƴaƴan wato Abdulmanaf ne, tushen su ɗaya. To amma kowace ƙabila akwai mutanen kirki a cikinta, akwai waɗanda ba na kirki ba. Saboda haka shi yasa sai aka yi musu hukunci na kirkin, aka musu hukunci da kirki, waɗanda ba na kirkin ba aka musu hukunci da rashin kirki. Saboda haka an musu hukunci da kirki, an musu hukunci da rashin kirki, kowa gwargwadon abin da ya aikata. Kun ga wannan shine wato bayani matsakaici wanda ba a goyi bayan kowanne daga cikin masu nawasib da kuma rawafid ba. Nawasib masu yin wannan abin, rawafid kuma, nawasib su ne masu nuna ƙiyayya ga ahlul baiti, su kuma rawafid masu nuna tsananin soyayya ga ahlul baiti har ta wuce gona da irin da za su ba su matsayin da Allah ya ba su na shari'a. Da haka kaso ahlul baiti, ka ƙi mai ƙin ahlul baiti, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sayyidina Ali ba mai sansa sai mumini, ba mai ƙinsa sai munafiki, kamar yadda ya faɗa game da ansar cewa hubbul ansar min al-iman, bughdul ansar min an-nifaqi. Haka muna son Sayyidina Ali da iyalan gidansa, kuma ba wanda zai nuna mana suna soyayyar Sayyidina Ali da iyalan gidansa, domin in ka duba yadda muke sa Fatima, ina ga duk duniya zan daki wannan ƙirji, in kuma akwai wanda ya san wata ƙasa a duniya da tafi Najeriya sa Fatima, to ya faɗa mana ita. Don ko Iran ina duba sunayensu na abin nan sai ka ga suna 100 baka ga Fatima ba. Amma Najeriya nankin nan namu na arewa, tun daga Maiduguri har zuwa nan, har zuwa gaba, har zuwa baya, za ka ga cewa Fatima, Fati, Fanta, Fatsima, Binta, ta Rasulu, Batulu, duka waɗannan wato sunaye ne na Fatima. Binta, Bintoci, ta Rasulu, Batulu, duk sunanta ne. Mai Jidda ai Khadija abin nan kenan, Hawwa'u ce ake cewa Mai Jidda. Amma ita ce in kaji an ce ta Rasulu, an ce Binta, ya Binta Rasulu, Fatima, Fatsima, Fati, Fanta, duk ita ce. Batul ita ce, Falmata, duk gabaki ɗaya Fatima ce. Yanzu dan Allah, wace ƙasa za ka je a duniya ka ga yadda ake nuna ƙaunar Fatima? Domin ai alama in kana son mutum shine kake sa ma ɗanka ma sunansa don yi albarkacinsa. Sannan Hassan da Husaini, ni ban ga wata ƙasa da ake girmama Hassan da Husaini ba irin yankin nan namu. Domin sharifai ake ci a duk ma wanda ya fito daga zuriyarsu ba ga irin darajar da ake ko ƙarya kai kace kai ka fito daga gidan Hassan da Husaini, ba ga irin girmama da za a yi maka da kuma irin waskon da zaka ci da daɗin da zaka sha, saboda ana kiranka Ahlul Bait, a sharif ya Ahlul Bait. Kai ta karɓa ko ƙarya kake ko gaskiya kake yi, za ga inda ka jingina kanka ga gidan nan za a girmama ka. Sannan da a wace ma ta haifa Hassan da Husaini bara take da su, ana bi gida gida ana yan biyu na gaishe ku, tare da cewa Hassan da Husaini ba yan biyu ba ne, a sai da aka fara haihuwa Hassan aka haifo Husaini. Amma za ga ana yawo ana yan biyu na gaishe ku, kuma kuɗi ake samu. Kuma za ka ga Hassan da Husaini ci ake haƙofi suke yi, kada an ce Hassan ya zai maka kofi ko Husaini zai maka kofi. To balle kuma Sayyidina Ali, wanda ake duk inda kaga an sa Ali sai a ce jarumi ne, a ce zaki ne, Ali Haidara. Ka duba yadda ake ƙauna Sayyidina Ali. To yanzu dan Allah, yanzu ya za ka yi mutanen da ka zo ka same su da irin wannan al'ada ta ƙauna ga iyalan gidan manzo Allah da girmama mutum, ko gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ya faɗa ba, in dai jingina gidansa aka yana ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, kakanka ya je sama ba tsani na masa take, ko an tabbatar da nasabarsa ko ba a tabbatar ba, idan mutum ya ce shi sharifi ne ko shi ahlul baiti ne, zaka ga jama'a suna girmama shi, saboda ƙaunar da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi naso cikin zuriyarsa. Kuma ni ban taɓa ji ba daidai tunda na taso a ƙasar nan, na bi zaurika daban-daban da malaman allo daban-daban da alaramomi daban-daban da masu wa'azi daban-daban, ni ban taɓa jin wanda ya fito ƙarara ya faɗi suka ga Sayyidina Ali ko iyalan gidansa ba. Ban taɓa ji ba, ko zagin sahabbai, sai daga baya bayan da muke jin wani ya zagi Abubakar ko Umar ko Usman ko waye, amma dai mu taɓa jin wannan a cikin abin ɗin ba. Akwai ƙauna da girmamawa da soyayya da ganin kima da ake ma waɗannan bayan Allah bisa abubuwan da suka yi. To kaga wannan kamata wannan babin a rufe shi, a zo a yi magana ta gaskiya, kowa ya faɗa abin da yake damunsa, amma kaka shiga ƙarƙashin wani abu don biyan wasu buƙatunka na musamman. Waɗannan abubuwan yanzu duk mutane sun farke wa masu irin waɗannan abubuwan laya. Ka shiga ƙarƙashin sunna, ko ka shiga ƙarƙashin shi'a, ko shiga ƙarƙashin Ahlul Baiti, ko ka shiga ƙarƙashin wani abu don biyan buƙatanka na ƙashin kanka. Saboda ka san mutane suna ƙauna Ahlul Baiti, sai ka zo musu da cewa kai masoyin Ahlul Baiti ne, ba wai san Ahlul Baiti ne a gaban ka ba, a'a wata buƙata kake so ka biya, kamar yadda Ubaidillah ya wannan a lokacin gwamnatin Fatimiya. Su saboda ma jan hankali ma gwamnatin gaba ɗaya Fatimiya ake kiranta. Suka ja hankalin mutane da sunan Ahlul Baiti, suka zo suka yi ta fantamawa, suka yi ta barna da sauransu, wanda kowa ya san abin da ya faru a tarihi. Saboda haka muna son Ahlul Baiti, muna son sahabbai, kuma son Ahlul Baiti da sahabbai zai haɗu. Ba za a ce dan kana son Ahlul Baiti sai ka ƙi sahabbai ba, ba za a ce dan kana son sahabbai sai ka ƙi Ahlul Baiti ba. Son su yana haɗuwa, kowa kuma a bashi matsayinsa. Kuma duk albarkacin wannan ɗin na faɗi ya samo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan danginsa ne, waɗannan abokansa ne. Saboda haka kowanne da matsayinsa da kujerarsa da lambarsa da kuma inda Allah ya ajiye shi, za mu ajiye shi, kuma za mu bashi matsayi wanda Allah ya bashi, kuma za mu girmama shi yadda Allah ya girmama shi. Kuma ba dan ina son Ahlul Baiti sai na ƙi sahabbai ba, kamar yadda ba dan ina son kuma sahabbai sai na ƙi Ahlul Baiti ba. Kamar yadda ai kamar Annabi Isa ne. Yanzu mu musulmi kallon da kiristoci suke mana gani suke ba ma girmama Annabi Isa. Saboda me? Su sun ce ɗan Allah ne, mu mun ce annabin Allah ne, bawan Allah ne. Yahuda kuma sun ce ɗan zina ne. To a cikin ukun nan wanne ne daidai? Su waɗancan ƙiyayya ce ta sa har suka tuhumi uwarsa da mahaifiyarsa da cewa ta yi zina. Ma kana abokin a sauƙin wa ma kana ummuki bagiya.
Su Yahudu tsananin ƙiyayya suke wa Annabi Isa, har suka je suka haɗo kai da Ruma a zo a kashe shi. Kuma suka zo suka wato ƙirƙiri ƙarya suka jingina mahaifiyarsa cewa ya za a yi ta zo da ɗa babu uba, kuma gashi babanta mutumin kirki kuma babata ba karuwa ba ce. Suna mata jirwaye mai kama da wanka, suna mata shagube. Yahudawa kenan. Su kuma Nasara sai suka ce to ai girmansa ya fi ƙarfin a ce masa annabi ko manzo ko bawa, kawai Allah ne ma, ko ɗan Allah ne, ko ɗaya daga cikin Allah ne guda uku. To kaga wannan wato aƙida mu ba mu yadda da ita ba. To amma kuma in ka haɗu da Kirista kuna tattaunawa, shi kai za ka ce Annabi Isa a gurinka abduhu ne wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. To shi a gurinsa zai ga cewa gaskiya wannan musulmin bai girmama Annabi Isa yadda ya kamata ba. Duk matsayin da nasa ka aje shi a kujera ka ce annabi ne, manzo ne, bawa ne, ka ce ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba juz'in Allah ba ne, Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To shi a gurinsa yana ga baka girmama Annabi Isa, sai ka faɗi irin abin da ya faɗa cewa Allah ne ko ɗan Allah ne ko Allah uba ko Allah ɗa, ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Kaga wannan dan mu burge abokan zaman mu ko maƙotan mu Kiristoci, kowane irin alaka za mu yi da Kirista, mu ba za mu ce Annabi Isa ɗan Allah ba. A aƙidan mu abduhu wa rasuluhu ne. To kaga kuma shi a gurinsa zai ga ai baka kai inda kai ba. To haka nan dan wani ya zo ya ce ba ma son Ahlul Baiti saboda ba mu faɗi irin abin da yake faɗa a kansu ba, ba mu ce sun fi annabawa ko sun fi manzanni ko sun fi kaza, a'a. To sai dinga ganin kamar mu ba mu girmama su ba dan ba mu yi amfani da irin lafazin da shi yake amfani da su ba. To wannan ko ba zai sa mu mu canza mu abin da muka ɗauka a kansu, suna da daraja, suna da kima, suna da girma, amma kowa da kujerarsa, ba za mu wuce gona da iri ba. Haka nan sahabbai a gurinmu suna da kima, suna da daraja, amma ba za mu wuce gona da iri mu kai su inda Allah bai kai su ba. To wannan shine wato matsakaicin tunani da ra'ayi na tsaka-tsaki wanda ya fi dacewa da mai hankali da mai basira da kuma mai hangen nesa da kuma nasosi da dalilai. To sannan yana daga cikin abubuwa da aka ƙirƙira a wannan ranaku ko a waɗannan kwanaki shine larabgana. Da ana yin larabganan nan, su kasan iyayenmu da an ce musu abu mai kyau ne kawai suke yi. Su yanzu ne ilimi ya zo da za a ce ina nassi ko ina in ma nassin yana nan ya inganta ko bai inganta ba. To za ka ga ana cewa wanda ya zo ya sa zare a cikin allura a cikin duhun dare, da daddare za ka ɗauka a cikin hasken wata, kai ta ƙoƙari sai ka sa zare a jikin allura guda kaza. To in an faɗi falala haka cewa idan ka ba zai mutu a wannan shekarar ba. Shi ma wannan daga ji ka san bid'a ce. Ko kuma a ce ka sha ruwan rijiya bakwai, sai mu je unguwanni mu ɗaɗɗebo ruwan rijiya daban-daban daban har guda bakwai, sai ka haɗa sai ka sha. To shi ma wannan an ce haɗa ruwan rijiya bakwai a sha yana haifar da kaza ko yana kore kaza da sauransu. Sannan kuma a gaya maka cewa za ka cika cikinka ranar nan da abincin, baka cika cikinka ba za a cika maka shi da wuta. Haka ka ga yaro ana danna masa loma yana yo amanta, ana danna masa cikin ya kurtsitsi da sauransu. Su kuɗin shara da wasu bukukuwa da ake yi da wasu rubutu da ake sha da sauran abubuwa da ake yi ga su nan iri-iri waɗanda duk ma anzalallahu biha min sultani, Allah bai saukar da wani dalili ko hujja ko waye akai ba. Kaga shi kuma addini ana yin sa ne da nasi da dalili, ba ana yin sa ne da san rai da san zuciya ba, ba ana yin sa ne kuma kamar yadda aka gada ba, kamar yadda aka gani a nasi ne aka gani a dalili. To sannan wasu kan ɗauka cewa Annabi alaihi salatu wassalam kama a cikin wannan wata ya hijira, har sai kaga ana taro ana ba da tarihin hijira. To gaskiya hijira daban, sabuwar shekara daban. Ita hijira Annabi alaihi salatu wassalam an cewa wannan kalanda hijiriya ne, ba wai dan a cikinta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ba. Ana nufin wannan kalanda ta fara aiki ne bayan hijira. Amma a watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, watan Rabiul Awwal ne. A cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, ba a cikin Al-Muharram ba. A cikin watan Rabiul Awwal aka yi hijira. Amma lissafin sabuwar shekara daga Al-Muharram yake farawa.
Ita kuma hijira tana farawa daga Rabi'ul Awwal. To saboda haka maimakon a dinga rabawa, sai kawai aka share wannan wata biyun, kawai sai aka bar shi kawai cewa Almuharram ya zama shine kalanda. Kuma an sawa kalanda hijiriya ne, ba ana nufin cewa a watan aka hijira ba. Ita kalanda ce hijiriya, inda ba ma bambanta tsakanin hijiriya don a bambanta ta da masihiya, shi sa ake kiranta hijiriya. Ba ana nufin in an ce an shigo shekarar musulunci ba ana nufin watan da aka yi hijira ba, a'a, watan da aka hijira watan Rabiul Awwal ne. Shi sa ai da kwata-kwata musulmi ba su amfani da kalanda, sai lokacin Sayyidina Umar. To an yi gwamnoni sun shiga ƙasashe, kuma sun je sun tarar da kowace ƙasa tana amfani da kalanda. China suna da kalanda su, India suna da kalanda, Masihiyawa suna da kalanda, Ruma suna da kalanda, mutanen Asia suna da kalanda, hakanan kuma mutanen Paris su ma suna da kalanda. To shine sai Sayyidina Umar ya kirawo mitin na manyan sahabbai cewa mu ma musulmi mu zo mu yi tamu kalanda mana, maimakon mu dinga ɗauko na wasu. To shine aka zo aka tattauna akan za a kafe kalanda. Bayan an tattauna sai aka samu shawarwari akan da wace rana ya kamata a fara amfani wajen kafe kalanda. Wasu ka ba da shawara cewa a yi amfani da wato haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a dinga cewa daga haihuwar annabi zuwa kaza. Wasu ka ba da shawara ta biyu cewa a dinga amfani da wato lokacin fara yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Wasu ka ba da shawara cewa a dinga amfani da lokacin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Makka zuwa Madina. Wasu ka ba da shawara cewa a yi amfani da ranar wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ga ranar wafati ta yi amfani, mafi yawan kalandun duniya suna amfani da daga wafati na wani babban mutum ko haihuwa na wani babban mutum. To sai aka kauce wafati da haihuwa. Sai aka ga to menene bayan wafati da haihuwa, menene muhimmin al'amarin da ya faru? Sai aka kuma ɗauki guda biyu, su ne wahayi da hijira. To aka tattauna, mafi yawa suka ba da shawara akan cewa a yi amfani da hijira annabi sallallahu alaihi wasallam, ana sawa kalanda suna hijira, hijiriya, a dinga kiranta hijiriya. To kaga abin da ya faru kenan. Don haka ba a wannan watan na Almuharram aka yi hijira ba. To sannan akwai ma wasu bayanai da ake cewa mutum je karanta kaza sau 50, je karanta ayatul kursiyu sau 50 ko ayatul kursiyu adadin kwanakin shekara 365. Akwai wanda ya kawo wannan. Ta bayan mutum ya yi wani azumi da ake yi, to kuma zai je ya je karanta ayatul kursiyu 365, da kuma kwana ana sallah a daren farko na shi Almuharram, da kuma wata umara ma da wasu ke gani ya kamata a je a umara, da kuma azumin wai farkon shekara da ƙarshen shekara. Sai mutum ya yi azumi ranar 29 ko 30 ga watan Almuharram, sai a watan Zulhijja, sai kuma ya tashi 1 ga Almuharram, wato kamar ya rufe shekararsa da azumi ya kuma shiga sabuwa da azumi. To wannan sai ka kamar gaske ne, shi ma babu, an yi bincike har yanzu ba a ga dalilin da shi wanda ya kawo wannan abin ya dogara da shi ba. Shi kuma addinin Allah ba da ka ake yi ba, ba kyan abu ake duba ko yawansa ba, a'a, me ya hujjar yin kaza. So ba a samu hujja ba a wajen malamai, wannan abin kowa ya kirkiro shi sunansa wato sarrai. Saboda ba za ka je kai abin da kake so kuma ka zo ka nemi lada a wajen Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ko wata addu'a ma da ita kuma ake kiranta wai addu'ar ƙarshen shekara, wanda ita ma ake taruwa a karanta ta, wata doguwa ce wajen littafi guda, wanda shi ma an faɗi abubuwan a cikin wannan addu'a ɗin na cewa idan ka yi ta za a ma kaza, wasu irin romo da wasu irin garaɓasoshi da aka zuba masu tarin yawa a cikin wannan addu'a, da kuma bincike ya nuna cewa ita ma ƙirƙirar ta aka yi, ba wai ba ta da wani asali ko tushe ko kuma suna ko kuma ga wanda ya ta. A cikin Sheikh Bakar Abu Zaid a cikin Tasihud Du'a yake cewa yana cikin bidi'o'i wani zikiri da wata addu'a da kuma raya dare da zikiri, wani dare na musamman. Kowane dare zaka iya raya shi kai ta addu'a, amma kaka ce iya wannan daren aka ce a yi. Da kuma wani abu da ake karanta wai shi zikirin Annabi Musa wanda ake yi a sallah asuba ranar Ashura, da kuma haɗuwa domin zikiri da wata addu'a, da kuma ihu da kururuwa da sa baƙaƙen kaya da ake yi da abin nan na Husaini da la'anta da sauransu. To duk waɗannan abubuwa suna nan ƙirƙirarru ne.
Ana ina magana da wani?
Eh, muna ji.
Ana ya aiki ya jama'a.
Mun gode wa Allah. Wace ce daga ina?
Da ban cika.
Wace ce daga ina? Ya sunanki?
Ummu Salma daga Bauchi.
Ummu Salma.
Daga Bauchi, eh.
Ta Ummu Salma, kin ji abin da muke tattaunawa ko?
Malam, na ji abin da kuke tattaunawa. Sai mako.
To me zaki ce?
Malam, to. Mu dai muna fatan alheri.
To mun gode Ummu Salma.
Allah ya taimaka, amma dan Allah ka taimaka, ina da magana ne da kai dama.
To yanzu muna ba akan wannan watan Almuharram din ba?
San ya da yi ba kuma. Eh to, a matsala ne ta daban gaskiya ta shafi.
To shikenan. To bari mu gama wannan program insha Allah, sai ki tura Africa TV, za su tura miki waya. A Africa TV kike kallo ko?
To ba. Eh.
Ta akwai waya da suke sa a nan ƙasa, sai ki tambaya za su tura miki lamba ta.
To shi kenan insha Allah.
To yayi kyau. To Ummu Salma daga Bauchi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Idan an bugo ana kusa da talabijin, sai a ɗan matsa daga jikin talabijin ɗin ko kuma a rage murya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce daga ina?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce daga ina?
Ke Maryam ce daga Adamawa.
To Maryam, kin ji abin da muke tattaunawa?
Eh, na ji.
To me zaki ce Maryam?
Sai to, tambaya na shi ne akan azumi da ake a Muharram 7 da 8 ɗin nan.
Na 9 da 10 dai ko?
Eh, shi.
Eh, to me zaki ce? Duka biyun zaki ko guda ɗaya zaki?
Da ake a Muharram.
To Maryam daga Adama ta yi tambaya akan azumin 9 da 10. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana.
Amin, amin, amin. Wane ne?
Abubakar ne daga ƙasar.
Ok, Abubakar, kana yin sa'a.
Yau na yi sa'a na satin da yake ban samu ba, na yi aikin da shi ne yau na dawo daga aiki na gana yi.
Ok, Allah sarki, kana lafiya?
Lafiya lau, na ga malam godiya ne irin abubuwan da kake yi, sannan kuma maka barka da dawowa.
To mun gode Abubakar. Allah, kai kana kusa da Saudiya, baka je ka sauke farali ba?
Insha Allah muna sa rai shekara mai zuwa da jari za ta fi gaba ɗayan Allah ya yarda.
A to Allah ya ba da sa'a, ya ba da iko.
To amin malam, na gode.
To yayi kyau, amin. Allah Abubakar daga Qatar yake. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne daga ina?
Wa alaikum salam.
Waye daga ina?
Hello, da Katsina.
Wane ne?
Muhammadu Rabi.
To Malam Muhammadu Rabi, kana lafiya?
Eh, Muhammad lafiya lau alaikum malam.
To ya hima ya jama'a?
Da Katsina.
Eh, ina jin ka.
Yawa. Allah ya kara wa malam lafiya.
Amin, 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 amin.
Lafiya lau Alaji kan malam.
To ya ake ciki?
Alhamdulillah Alaji kan malam. Don maganar kisan Hussein Alaji kan malam, cikin wannan watan ne aka kashe shi?
Eh, a cikin wannan watan ne, ranar 10 ga wata.
To ranar 10 ga wata.
Eh, ƙwarai.
To Allah ya biya.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin. To shi Malam Muhammad Katsina so yake ji cewa lalle kashe Husainin ya tabbata a wannan watan. To mun tabbatar masa haka ne. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waye daga ina?
Abdulsalam ne daga Nijar.
Abdulsalam.
Malam na lafiya.
Ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Eh, kuna tattaunawa da azumin na Ashura ko?
Eh, da duk abu ba iya shi ba, duk abin da ya faru a watan Almuharram na bid'a da na sunna da na san rai da na daidai.
Eh, eh,
To me zaka ce?
to madalla.
To me zaka ce, Malam Abdulsalam?
Wallahi kwana biyu bane. Ai kwana biyu bane samun ku a kan Facebook ko kuma wanga shiri.
Yau ka sa a'a Facebook ana yi duk sati kawai. Mun je haji ne dai, amma satin da ya wuce an ji an yi.
Masha Allah, masha Allah, Allah karɓa.
Gare ka. To amin amin.
To ban bi sauran bayani da kuka yi ba, kamar da me da me ya kamata a yi bisa kan wannan lokacin.
Muhimmi dai azumin ranar Ashura da na Tasu'a.
Eh,
Eh, shine muhimmi. Tunda ba sai an sake maka lacca abin da aka yi ba.
kwana biyu.
Ka ji mu ko? Malam Abdulsalami, ai ba za mu ɗauko sai mun sake maimaita maka, bai ma ji abin da aka yi ba yake son. Amma na gaya masa muhimmi dai wanda yake da nassi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wace ce daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wace ce daga ina?
Sunana Fatima daga Zaria.
To Fatima, kina lafiya?
Ni ma tambaya na a nan shine.
Eh.
Idan kamar yanzu wannan azumin idan ya faɗo a ranakun da ba a yin azumi kamar ranar Asabar ko kuma Juma'a, inda an ce ya ce kada a je ranar Juma'a ko ranar Asabar don yin azumi.
Eh. To ke yanzu in ya faɗo Asabar, Asabar ɗin kika yi ko Ashura kika wa?
Na?
Idan ya faɗo Asabar kika yi, saboda Asabar kika yi ko saboda Ashura?
Saboda Ashura ne.
To kin ga Ashura ko koyaushe ta faɗo zaki yi, ko Litinin ko Talata ko Laraba ko Alhamis ko Juma'a. Almuhimmi dai kawai nawa ne 10 ga wata, ba wai ranar Asabar kika nufa ba ko?
Okay.
Yawwa, shine. Shi abin da kai ka ce maimakon kin ga yanzu an ce a dinga azumi Litinin da Alhamis, sai kika ce ke ba za ki dinga na Litinin da Alhamis, za ki dinga yi Asabar Asabar.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
To kin ga wannan shine ba a so.
To Allah ya saka da alheri. Na gode.
To yayi kyau. To masha Allah. Wannan taka abin da wasu malamai suke faɗa cewa azumin nafila ko in ya faɗo Juma'a kaɗai ko ya faɗo Asabar kaɗai, mutane an daɗe ana tattauna matsalar nan, an kasa warware ta. Ko azumin Arfa ɗin nan sai da mutane suka yi mana waya cewa an ce ya faɗo Juma'a, za a yi ko ba za a yi ba. To kan ku ɗin ka ku kwasan lada. Haka abu mai lada ya zo ka ce mun ba alo.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai, ina son yi magana Malam Daura.
To ina jin ka ai.
A tambaya ta ne shi ne malam, kamar wace rana ne kama 9 da 10 cikin wannan wata na ƙarshe?
Ta ai yanzu kalanda za ka duba ka ji yaushe aka sanar.
Okay.
Ka duba kalandar sarkin musulmi.
Na shi kenan.
Eh, insha Allah. Wannan ni ba na cin kwamitin kalanda. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Hello?
Na'am, na ce wane ne daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Halo? Halo?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Maryam ce daga Kano.
Maryam
Eh,
daga Kano ko?
eh.
To me zaki ce, Maryam? Halo?
Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yau ma tambaya ta biyu shine
Kai waye?
Me hukuncin, sunana Muhammad Saminu, ina kira da Kano State.
Ok, na gane.
Na'am. To tambayar nake ita ta biyu a nan shine, malam, me hukuncin wanda yake yin azumin Ramadan sai kuma ya samu fitan mazi a jikinsa, shin ya azumin sa yake?
Wanda yake azumin Ramadana sai kuma ya yi sakaci wani abu ya fita daga gare shi, to wannan za a duba a ga me ya fita.
Na'am.
Idan mazi ne ya fita, sai a duba me ya fitar da shi. Idan na rashin lafiya ne, ba komai. In sha'awa yayi, sai a duba a ga cewa to ai wannan azumi bai kamata mutum yana azumi kuma ya je ya sha'awa ba. Ka gane? Halo? Mun sami ni Kano. Tambayan ma dai ba ta da alaka da, duk da dai akwai an yi magana azumi. Halo? Alaikum salam. Kaga mai ina jin ka, waye daga ina?
Allah ya gata mana.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah wallahi.
Waye daga ina?
Hello?
Ina jin ka, nace waye daga ina kake? Muhammad Saminu, idan mazi ya fita azumi, inda gangan ya fita, azumi guda ɗaya kare, sai an rama guda ɗaya kamar da Mirsala ya faɗa. Shine bayani a taƙaice. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Maryam ce daga Abuja.
Maryam. To me zaki ce, Maryam?
Malam, ya kamata gaskiya a rinƙa ma mutane nasiha.
Akan me?
Akan yadda ake yaɗa irin abubuwan nan na bidiya.
Eh.
Irin a yi azumi kaza, a yi wani biki ko biki haka.
Kin ji farkon tunatarwa da muka yi, Maryam?
A'a, ban ji daga farko.
Yauwa, ai an yi ta bayani cewa akwai bidi'o'i da aka kirkira a cikin watan nan, daga ciki akwai bikin sabuwar shekara, da kuma cewa a wannan watan aka yi hijira, har zuwa a yi taron hijira, da kirkirar azumin farkon shekara da na ƙarshen shekara, da kuma ƙirƙiran wata addu'a, da ƙirƙiran wani taro, da kuma ƙirƙiran baƙin ciki da cika ciki da larabgana da shan ruwan rijiya bakwai da haɗiyar alkama bakwai da haɗiyar alkama bakwai da kuɗin shara da cika ciki.
Eh, haka. Haka dai. Eh, haka.
Duk mun yi bayanin waɗannan cewa ba su da asali, ba su da tushe. Da kin ji farkon karatun zaki ji an yi bayanin su, Maryam.
To haka dai na gani ana ta turawa a WhatsApp ne.
Eh, to ke ma sai ki tura musu wannan bayanin.
Insha Allah.
To mun gode. To alhamdulillah, lokaci ya cin mana, mun cinye awa ɗaya, kuma mun saurari bayani ne akan azumin Almuharram ko kuma watan Almuharram da abubuwan da ya ƙunsa a cikinsa na bidi'o'i da sunnoni, abubuwan da ya kamata a yi wanda shari'a ta kawo, da kuma abubuwa da ake na son zuciya wanda babu su. Sannan kuma mun buɗe layi mun saurari mutane daga wurare daban-daban har da wasu ƙasashe ma daban-daban. Akwai Ummu Salama wacce ta bugo daga Bauchi, akwai Maryam ta bugo daga Adamawa, akwai Abubakar ya bugo daga Qatar, akwai Muhammad Katsina ya bugo daga Katsina, akwai Abdulsalam ya bugo daga Jamhuriyar Nijar, akwai Fatima ta bugo daga Zaria, akwai wata Maryam da ta bugo daga Kano, sannan akwai wani Muhammad Sami shi ma bugo daga Kano, sannan akwai kuma Maryam ta ƙarshe wacce ta bugo daga Abuja. Waɗannan su ne mutum takwas da muka iya samun ɗaukar layinsu kuma suka samu damar yin magana da tambayoyi. Waɗanda ba samu daman sun shigo layi ba, lokaci ne ya ƙure, muna fata sai su tara a mako mai zuwa lokacin da muke gabatar da wannan shiri na Addini da Rayuwa, wanda yau shine darasi na 76. Muna fata kuma abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure kuma Allah ya fi mana. Sannan muna godiya da Afirka TV da 'yan social media ɗinmu da suke yaɗa waɗannan karatuttuka ya kai ga ko'ina a duniya. Wassalamu alaikum.